بسم الله الرحمن الرحيم. إن أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 12 ga watan huɗu, shekara ta 2023. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka, da mu da su Allah ya sa wannan aikin ya zama sanadiyar shigan mu aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. A takbir, a takbir, a takbir. Musa Umar Faruk, Musa Umar Faruk ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara, Allah ya kula da 'ya'yansa sanda za su zama marayu. Da mu da shi Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Suwaiba Abubakar Sa'ad, Suwaiba Abubakar Sa'ad ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah kai wa Suwaiba albarka.
Idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta mai albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba su masu albarka, ka ba ta masu albarka. Idan iyayenta suna da rai, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Habib Shelters, Habib Shelters sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wannan kamfani Allah ka kare masa albarka, ka yi wa jarinsa albarka, ka yi wa ma'aikatansa da jagororinsa albarka. Ya Allah, duk inda za su zuba jari su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Inda za a zuba jari ya ba da ruwa a yi da na sani, makiya su yi dariya, Allah ka ba su ikon kaucewa. Akwai Nura Sa'idu mai siminti. Gidan mai siminti na har yanzu ana na ana ta da ƙura akan harkar marayu. Mun sake komawa gidan mai siminti. Nura Sa'idu mai siminti ya yi koma marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Duka gidan Allah ka musu albarka. Akwai Alhaji Sarki Usman Dahiru. Alhaji Sarki Usman Dahiru ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi daga kowace irin musifa. Allah kar ka bari ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko cikin iyalansa. Akwai Laila Umar Abdullahi. Laila Umar Abdullahi ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wannan baiwar Allah da alkhairi. Allah ka mata albarka. In tana da miji ka masa albarka. In bata da shi, Allah ka bata miji mai albarka. Ya Allah, in tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In bata da shi, Allah ka bata 'ya'ya masu albarka. Wasu bayin Allah su takwas sun ba marayu gudunmuwar naira 50,000 50,000, naira 400,000. Ya Allah, wayannan bayin ka san su. Ya Allah, kai madukiyar su albarka. Allah ka tsare su daga kowace irin musifa, ka hada su da kowane irin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da mu da su, Allah ka sa muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Wasu bayin Allah su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20, naira 140,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi, ka tsare su daga kowace irin musifa. Fitintinu na zamani Allah ka kare su. Ya Allah, ka sa aljanna firdausi ta zama makomar mu gaba ɗaya. Wasu bayin Allah su 12 sun aiko wa marayu gudunmuwar naira 10,000 10, naira 120,000. Ya Allah, ka san su. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka, ka kula da 'ya'yansu sanda za su zama marayu. Ya Allah, ka tsare su daga kowace irin musifa da kowane irin bala'i. Masu taro da sisi sun har haɗo daga naira 200 har zuwa 5,000, sun ba marayu gudunmuwar naira 320,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah dukan suka kwashe suka zuba su cikin aljanna firdausi. Masu miƙo sadaka nan masallaci sun miƙo naira 6,900. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa arzikin su albarka. Waɗanda ke gidan haya, Allah ka ba su nasu na kansu. Kun san ba hatsari kamar gidan haya ba sa anguwarka ba. Yau an ce ina ne anguwarka, ka ce Dutsen Alhaji. Gobe da an tambaye ka, kace yanzu muna Yanya. Gatan an tambaye ka, kace kana Mararraba. Citan an laluba ka, kace kana Kaduna Road. Kai gaba ɗaya baka da takamaiman anguwa. Saboda haka kullum rigima kake da yan NEPA da yan water board, saboda kullum kana ba su samu adireshi. Gudunmuwar da bayan Allah suka taimaka wa marayu a yau, an haɗa wa marayu gudunmuwar naira 2,686,900. Ramadan yana ƙara tafiya, an shiga goma na ƙarshe, mutane na ƙara gwagwarmaya. Ana cikin al'ashar al'awakir. A lokacin ne ko mutane ke ƙara himma da hoɓɓasa. In Allah ya da aljannan nan sai mun sami ta daidar Allah. In Allah ya da ni aljannan ma firdausi nake so, in Allah ya yarda. Ana rama kai fa? Ana rama ma ya ce can yake so. Ku ne dai ba sai inda kuke so ba. Duk mai san firdausi ya ce Allahu akbar. To Allah ka kwashe muka zuba a firdausi gaba ɗaya. Lamba akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753, Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara yau akwai Ustaz Yakubu Toro, ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙari sosai wajen fafutukan da'awa da kuma yada sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya ƙara mana irin wayannan matasa, ya ƙara musu albarka. Na'am, ina muka kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, idza laqitum fi'atan, ay idza laqitum jama'atan, idan kuka hadu da jama'a abokan gaba a fagen daga, kuna riƙe da takubba, suna riƙe da takubba, kuna riƙe da masu, suna riƙe da masu, kuna riƙe da kwari da baka, su ma suna riƙe da me? Kwari da baka, an ja layi za a kara. Allah ya ce to fasbutu, ba gudu, ba gudu, ba ja da baya. Fasbutu, ku tabbatar da kun tabbata a wurin, ba magana gudu. Forward ever, backward never. Shi musulmi a fagen daga sai an ga abin da ya ture buzu nadi. Zuwa sojan Badakare, aka ce yaushe zaka dawo? Yace ya dogara ga yaƙi yayi daɗi ko bai daɗi ba. Aka ce to an samu rashin sa'a yaƙi bai daɗi ba, tsawon wani lokaci zaka zauna? Yace shekara 1000. To in yaƙi yayi daɗi ba, kaga sai dai a dawo a kwashi guzuri a sake komawa. To musulmai a fagen daga ba sa gudu, ba sa gudu. Dalili, Allah ya ba su wani leakage guda ɗaya. Allah ya ce fala tahinu fi bitiga'il qaumi.
فلا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Allah madaukin sarki yana magana da masu imani, ya ce fala tahinu fi ibtiga'il qaum. In kun zo karawa da kafirai, Allah ya ce kada ku yi rauni. Me yasa? In takunu ta'lamuna, idan in sun sare ku da takobi za ku ji zafi, in sun soke ku da mashi za ku ji zafi, za ku ji radadi, in sun harbe ku da kibiya za ku ji zafi, za ku ji radadi. To ai fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, ai su ma in kun sare su suna jin zafin, ko ba sa jin zafi? Suna ji. Su ma an soke su da mashi suna jin zafi ko ba sa ji? Suna ji. In an harbe su da kibiya suna jin raɗaɗi ko ba sa ji? Suna ji. Yadda kuke jin nan su ma haka suke ji. To dan me ku za ku yi rauni ku gudu? Alhali su in sun mutu jahannama za su tafi in kun kashe su, ko kuma in sun kashe ku aljanna za ku tafi. Watarjuna minallahi ma la yarjun. Akwai abin da kuke sa rai kuke fatan samu a wajen Allah idan kuka mutu a fagen daga, shine Allah zai baku shahada ya baku aljanna. Su ba sa sa ran samun wannan. A ajanda su ba aljanna a ciki, a ajanda su ba tafiya firdausi a ciki, ba sa cikin budget din. Duk da haka suka tsaya ba su gudu ba, ba su ji tsoro ba. Ku dan me yasa za ku gudu? Wannan ne yasa masu imani ba sa me? Ba sa gudu a fagen daga. Shi yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sun nuna bajinta da har duniya ta tashi ba za a manta da ita ba. Ba za a manta da ita ba. Kafirai su ne super powers na duniya a wancan lokaci. Amma kamin a Ankara sai ga musulmai sun ruguza Daular Farisa, daular da ta yi shekaru dubbai, duk duniya ita ake tsoro.
Sai ga su sun ruguza daular Rum, daular da ta yi shekaru dubbai, duk duniya ita ake tsoro. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴan takubban nan nasu da dawakansu da ɗan guzurin abincinsu a cikin jaka da ƴan ƙwarorin dabino da suke ci suna shan ruwa a salka, da haka sai da suka ruguza waɗannan manyan daulolin gaba ɗaya saboda ƙarfin imani. Ƙarfin imani. Saboda ƙarfin imanin su kuma shi kuma Allah madaukin sarki ba su taimako. Sahabi ne zai je fagen daga ana yaƙi, kamin a kashe shi idan da rabon zai samu shahada, kan ya samu shahada zai fara jin ƙanshin aljanna. Wallahi zai fara jin ƙanshin aljanna kamin a kashe shi. Sahabbai da yawa sun ji ƙanshin aljanna a yaƙin Uhud kamin su samu shahada. Kaje sahabi yana cewa wallahi ƙanshin aljanna nake ji. A ce ta ina kake jin ƙanshin aljanna? Yace min duni Uhud. Ta gefen dutsen Uhud ta nake jin ƙanshin aljanna na hurowa. Daga nan ya san zai samu shahada. Sahabi ne zai je yana jihadi, ana ɗauki ba daɗi, amma shi yana rera waƙar beken aljanna irin su Ja'far ibn Abi Talib a gazwatu Mu'ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tada runduna ta soja. Idan kana wurin zaka ga abin mamaki. Sannan za a tafi gazwatu Mu'ta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce komandan runduna, ya ce Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa ya ce na karɓa ya Rasulullah, na yadda zan ba da jini na, zan ba da rayuwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in qutila fa Ja'far ibn Abi Talib. Idan an kashe shi ya samu shahada, to wanda zai karɓi komanda shine Ja'far ibn Abi Talib, kai ne komanda. Ya miƙe ce na karɓa ya Rasulullah, in wannan ya samu shahada ni zan karɓi tuta, ba zan kunyata addinin musulunci ba, ba zan kunyata ka ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce fa in qutila, shi ma idan an kashe shi fa Abdullahi ibn Rawaha, kai kuma Abdullahi ibn Rawaha kai ne komanda. Shi ma ya miƙe ce na karɓa ya Rasulullah, ba zan ba musulunci kunya ba, a shirye nake da ba da rayuwata. Manzo Allah ya kalle shi ce fa in qutila falyaktaril muslimuna bainahum amiran minhum. Idan an kashe shi shi ma ayi mitin na gaggawa a zabi sabon komanda, ba dawowa sai ayi nasara, forward ever backward never. Duk su tashi su tafi. In ba sahabbai bai na ka taba jin wannan? Sai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka aka yi. A wajen yaƙin aka kashe Zaid bin Harisa, ya samu shahada. Yana karɓar shahada, Ja'far bin Abi Talib shi ya karɓi tuta. Ɗaya hannunsa takobi, ɗaya hannu tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana waƙar begen aljanna, yana ya habbazal jannatu wa qatirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha ar-rumu rumun qaddana azabuha alayya illa qituha dirabuha. Waƙa yake ta begen aljanna. Yana sara, aka zo aka sare hannunsa na dama, ka tuta ta faɗi ƙasa, ya cafke ta da hannun hagu. Tutar annabi ba za ta faɗi ba, ya yi da takobin da hannun su faɗi ƙasa, amma tutar ba za ta faɗi ba. Hannun hagu da kirke da tutar shi ma wani soja baru mai ya zo ya sare hannun. Kamin tutar ta faɗi ƙasa, ya sa wannan dungulmin hannun da wannan dungulmin ya kakwabe tuta a kirjinsa, tutar manzon Allah ba za ta je ƙasa ba. Ka ji masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙauna ta gaskiya. Wani soja barume ya zo a guje, ya sa takobi ya sare shi, sai da ya tsaga wuyansa, jini na zuba, ya faɗi ƙasa. Kamin tutar ta kai ƙasa, Abdullahi bin Rawaha ya cafke tutar ya wuce gaba. Tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta je ƙasa. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da Abdullahi ibn Rawaha, aka yi ɗauki ba daɗi, aka yi ɗauki ba daɗi. Ƙarshe shi ma aka kashe shi ya samu shahada. Nan take aka yi mitin na gaugawa, aka zaɓi sabon komanda Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Idza laqitum allazina idza laqitum fi'atan fasbut. Allah ce ya koda da suka yi imani, in kuka haɗu da jama'ar kafirai a fagen daga, ku ba masu raki ba ne, musulmi ba matsoraci ba ne. Fasbutu, Ku kafe, in ji Allah madaukakin sarki. Ba ja da baya. Allah ya ce wazkurullaha kaseera. Ana yaƙin kuma ku ci gaba da ambaton Allah. Ana yaƙin, ana me? Ana ambaton Allah, ana kabbara. Ita kabbara da kuke gani tana da ban mamaki. Wallahi kabbara da ita sai ka watsa taron kafirai da takubba. Idan musulmai suna girmama Allah, suna ambatan Allah, suna Allahu Akbar, kafiri sai ji kamar cida ake a sararin samaniya. Kabbara. Shekarar da aka yi stampede a Saudiya, muna tsakiyar wurin. Gani ga shugaba Sheikh Balalau, ga Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, ga marigayi Dr. Hassan Sa'id, ga Malam Ibrahim Kasuwar Bacci daga Kaduna, ga iyalanmu, muna tsakiyar wannan wurin. Guri ya cunkushe, gaba ya cunkuce, ba mai iya motsi. Kai ba sai an faɗa maka za a fara mutuwa ba, da ka gani ka san abin da zai faru kenan. Muka ce ya za a yi? Malam Yakubu Musa ya ce mu rinka yin kabbara, Allah zai buɗe mana hanya. Wallahi abin da ya faru kenan. Muka rinka kabbara da ƙarfi. Muka sa kuma akwai masu murya sosai suka so bacci. Rika nace kai da dan dariƙa ne da an yi ƙwararren zakiru wannan murya ta. Wallahi da muka rinka yin kabbara, wallahi sai muka gauri ya fara buduwa. Da haka Allah madaukin sarki ya tsallakar da mu. Ranar muka ƙara gane girman ambaton Allah. Wazkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa, inji Allah. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wazkurullaha kaseeran shine ku yawaita addu'a. Ku yawaita addu'a idan za ku kara da abokan gaba. Mun ga yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yawaita addu'a a lokacin da za a yi yaƙin mai yaƙin Badar. Sai na Ali ya ce ya farka da daddare ga kowa na gengeri, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai a gindin wata itaciya ya daga hannu yana addu'a, yana kuka, yana roƙon Allah madaukakin sarki, har sai da mayafinsa ya faɗi ƙasa. Sai na Abubakar ya zo ya dago mayafin ya sake lulluɓa shi, ya ce tashi haka ya Rasulullah, magiyar da kai Ubangijinka ta isa, Allah ya ansa maka, Allah ba zai kunyata ka ba. Ana so in za a kara da abokan gaba a yawaita me? A yawaita addu'a, shine ambaton Allah. Haka annabawa suke yi, haka magabata suke yi. Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da rundunar Annabi Dawud alaihi salam ta yi fito na fito da rundunar Jaluta. Nan gefen ga Jaluta da rundunarsa, nan gefen ga Annabi Dawud da rundunarsa. An ja layi saura a fara gwabzawa. Qalu, da Annabi Dawud da rundunar sai suka faɗi wata magana. Me suka ce? Rabbana, ya Ubangiji. Wannan addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Addu'a ce. Ana so in za ka yi addu'a ka ce rabbana. Ana so kuma ka ɗaga hannayenka biyu sama. An ruwaito daga sama sahabi sama da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 40, sahabi sahabi sama da 40 suka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai addu'a yana daga hannu sama. Shi yasa malamai suka ce daga hannu sama yayin addu'a sunna ce mutawatira. A daga hannu yayin da zai addu'a. Sannan ka ce rabbana rabbana rabbana, wannan shi ake cewa al-ilha fi du'a, naci. Inna laha yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci a cikin addu'a. To su da waɗanda za su makale wa Allah su ta rabbana rabbana, ya Ubangiji ya Ubangiji. Idan ka faɗa sau uku, Allah zai yi magana ya ce sami'tuka ya abdi fas'al tu'ta. Ka tambayi abin da kake so ya kai bawa na, zan baka, inji Allah. Suka ce rabbana afrigh alaina sabara. Yaki ba sauƙi ne da shi ba.
Amma ya Allah ka kwarara wa zuciyar mu haƙuri ya Allah, yadda wahalar yaƙi da ɗawainiyarsa za mu iya jurewa. Wasabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugadugan mu duk yadda za a gwabza, duk yadda yaƙi zai yaƙi, yaƙi zai yi zafi, ya Allah ka tabbatar da digadigan mu yadda ba za mu juya mu gudu ba. Ba abun kunya kamar sojan musulunci ya gudu, ba gudu. Wansurna alal qaumil kafirin, sannan ya Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Wannan addu'a suke ko ba addu'a suke ba? Addu'a suke yi. Yaushe suka yi addu'ar? Yayin da suka haɗu da rundunar kafirai za a kara. Irin wannan addu'ar Allah yana karbanta. Addu'ar da aka yi fagen daga za a fara karawa. Su mata soyayya Allah ya karɓa. Sai Allah ya ce mai a gaba?
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
Allah ya ce fahazamuhum, sanadiyar wannan addu'a da suka yi, suka roki Allah, Allah ya ansa musu, ya kwarara musu haƙuri, ya tabbatar da dugadugansa, ya kawo musu taimakon shi. Allah ya ce fahazamuhum, sai suka tarwatsa rundunar Dawuda Jaluta. Amma Allah ya ce bi iznillahi, da izinin Allah. Ba nan aka tsaya ba, babban kwamandan arna Jaluta, wa qatala Dawudu Jaluta. Annabi Dawud a wurin ya kashe wannan babban kwamanda da duniya take tsoro a lokacin, duniyar kafirai, Jaluta, a wurin aka aika da shi barzau. Nasara ta zo daga Allah kuma ta zo nasara daga Allah ba? To wannan addu'ar da suka yi shine idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseera. Suka ce ku ambaci Allah da yawa, to shine ku yi addu'a da yawa, ku yawaita yin addu'a, Allah madaukakin sarki zai karɓi addu'ar. Allah ka gafarta mana. La'allakum tuflihuna, saboda ku samu babban rabo. Idan kuka yawaita addu'a, to Allah zai rabautar da ku a fagen daga, ku Allah zai ba nasara. Allah ba zai ba abokan gaban ku nasara akan ku ba. Allah ka gafarta mana. An fahimci karatu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa atiihu Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Ku yi wa Allah da'a, ku yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi dan gatan Allah. Shi yasa ake so Annabi a mashi da'a. Shi dan bid'a shi ba zai wa Annabi da'a ba. Shi abin da yake takama da shi san Annabi. Ka taba ganin ka ce kana son mutum ba za ka yi mai biyayya ba? Ƙarya kake, da'awa kake kenan. Ah, matarka ƙishi ruwa ya matsa maka lamba. Kace sahura, ta ce na'am. Kace kin san azumin nan yau an yi rana, kuma a wajen buɗe baki dan farfesu na sha. Yanzu na gama tarawihi, kishi ruwa nake ji ya matsa min lamba, dan miƙo min ruwa in sha. Tace mai gida rabe raina, jira ina kawowa. Sai ta ki ta kawo. Ta jima ka sake cewa sahura maganar ruwan nan. Tace Allah sarki habibi. In ba kai ba sai rijiya ƙara dai jira. Take kawowa. Sai ka sake cewa sahura wai sai kishi ruwan nan ya gama da ni zaki kawo min ruwan. Tace mai gida takobin daga. Ai da ka san yadda nake ƙaunar ka da ka sha mamaki, kai dai ci gaba da jira. Sai ta yi watsi da kai ta ci gaba da harkar. Ma'ana dai ba za ki bar ruwa da sha ba. Ta ce Allah sarki habibi habibi masoyi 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 abin ƙauna dan gaban goshi. Kai kan ci gaba da zaman ka. Da Allah akwai wani ko ba shuɗin ka a kusa ba za ka kai mata jifa ba. Saboda me? Wannan soyayya da ta faɗa maka a baki, ka gano ƙarya take yaudarar ka take. Da tana son ka da ta yi maka biyayya. Ta'asil ilaha thumma tuzhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana ta sabawa Allah ba ji ba gani, kuma sannan a baki ka ce kai masoyin Allah ne, kana son Allah, kana ƙaunar Allah, ƙarya kake yi. Wannan ya saba wa hankali.
Inda san naka na gaskiya ne da kai wa Allah da'a. Domin abin da muka sani, amarya in tana son ango tana masa da'a ko ba ta masa da'a? Tana masa da'a. Da in yana son babansa yana masa biyayya ko baya masa biyayya? Yana masa biyayya. Mabiya in suna son shugabansu suna masa da'a ko ba sa masa da'a? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai masoyi yana yin biyayya ga wanda yake so ne. Wannan shine abin da duniya ta tashi ta sani. To shi dan bidiya ba zai bi annabi ba. Yau shekara shekara da shekaru muna rikitar su, rikici da su, sahu a masallaci sun ki su gyara. Ko suna gyara sahu? Sai to a daidaita sahu, ladan sai ya haka da hannunsa, nan ya ji bai taba kowa ba, nan ya ji bai taba kowa ba, ya ce to sahu ya daidaita. A fara. Sai to bismillah. Sai fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana wani kada hannu sai ka ce ta tabara. Iqama da astaghfirullah take farawa? Eh? Da me take farawa? To ina ka samu wani astaghfirullah naka guda uku da ka fara da shi a iqama? Kana so ka ce annabi bai iya ba, kai kai iya yanzu? Yanzu dan bid'a zai ce to kaji kuma ba sa son istighfari. Da ba sa son annabi, yanzu kuma istighfari ma ba sa so. A ina annabi yake yin istighfari? In ya gama me? Sallah. Da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai me? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah uku. To dan bid'a inda annabi yayi ba zai yi ba. Inda annabin bai ce ayi ba kuma shi nan zai. Shi dai sai ya ci gyaran annabi, annabi bai iya ba shi ya iya. Amma kuma shi ne mai son annabi. Ban gane wannan karatun ba. Muna ta rikici da su. Har yau ba mu daina rikici da su akan gemu ba. Ko mun gama rikici da su akan sa? Har yanzu ba mu daina ba. Su wannan alama ne na rashin kunya. Har yanzu ba mu gama rikici da su na barin tufafin suna jan ƙasa ba. Ko sun daina? Har yanzu ba su daina ba. Suna nan muna rikici da ma da su. Amma san annabi, amma ba za a yi wa annabin biyayya ba. Allah kuna cewa wa adi'ullaha.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
In kuntum mu'minina, in dai da gaske kun yi imani da Allah da manzo in ji Allah. To yadda za ku yi ku gamsar da Ubangiji shine wa adi'ullaha wa rasulahu. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon da'a. Da wannan ne za ku gamsar da Allah lalle kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon. Shi yasa sai rigima akan annabi kuma annabi bai san da su ba. Sai an je lahira ka sha mamaki. Wai wa kullun yadda yi wasalan bilaila wa laila la tuqiru lahu bi zaka. Wasu samari ne guda biyu suna dakuwa da kyar aka raba su. Akan me kuke fada? Yace wannan ne ya ce wai yarinya ta Laila, wai yarinya ta ce. Shi ko wancan ya taso ya ce ƙarya kake yi, budurwa ta ce, sai sake dunkula hannu suka sake rukumewa, aka ƙara raba su da kyar. Kowa na huci, ka ƙara kiran sunan Laila sai na fasa maka baki. Ban yadda ka kira sunan yarinya ta ba. Budurwar tawa, shi ma wannan yana budurwar tawa. Aka ce wai ku dakata, Lailan nan ta mutu ne? Aka ce a tana nan dare. A to a kira ta ta faɗi waye saurayin ta, ba an gama ba. Sai da aka kira Laila ta zo, aka ce da wannan da wannan cikin su waye saurayinki? Ta kura wannan ido, ta ƙara kura wannan ido. Aka ce yaya? Ta ce wallahi ni ban ma taɓa ganin ko ɗaya a cikin su ba. To abin da zai sami yan bidiya da manzon Allah ranar tashin alkiyama ke.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Malam ya kunu ya tasibuna, abin da ba sa zato, ba sa tsammani, ba sa zata ba, wallahi sai kiyama ta tsaya bayyana a gare su daga wajen Allah madaukakin sarki. Dole kai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Biyayya tana daga alamun ƙaunar. Ƙaunar ka dole dole ka kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dole ka so shi, dole ka kaunace shi. Shi ka kaunace shi ka ji kana son sa a ranka kawai ibada ne. Kawai in ji ina son manzon Allah a raina kawai, wannan ƙaunar ibada ce, kamar ina sallah, kamar ina karatun Qur'ani, kamar ina azumi, kamar ina aikin haji, ibada ce. Shi yasa malaman Ahlus sunna suka ce kana ma iya tawassuli da ita. Yadda zaka yi karanta Qur'ani kai tawassuli da shi, ka roki Allah.
Yadda za ka yi aikin hajji kai tawassuli ka roƙi Allah. Yadda za ka yi azumi kai tawassuli ka roƙi Allah. Yadda za ka yi sadaka kai tawassuli ka roƙi Allah. Malamai suka ce kana iya yin tawassuli da ƙaunarka kawai ga annabi ka roƙi Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya ansa maka. Ko ba haka malaman sunna suka ce ba? Ka ce ya Allah, dan ƙaunar da nake yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gafarta mu. Allah ya ce na gafarta maka gaba ɗaya saboda ƙaunar da kake yi wa annabi. Wannan ita ce karantarwar Ahlus sunna wal jama'a, ita ce karantarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A shi a ba ruwansa da yi wa annabi biyayya. Shi yasa duk ƴan waƙe-waƙen nan na shiririta babu wanda ko zaka je bai wa annabi waƙa ba. Ƙarya nake. Duk shiriritar da zai da yawa annabi waƙa shikenan an gama, shi masoyin annabi ne, alamun masoyin annabi. Laifi ne kai wa annabi waƙa? Ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Idan kai da ilimi mahalla da Allah zai baka. Dan ko ka ƙara bayyana ƙaunarka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma abin da muke magana wannan bai isa ba, sai ka yi wa annabin biyayya, sai ka masa da'a. Kun gane karatun? Da yi wa annabi waƙa kawai an gama, shi ke nuna soyayyarka ga annabi. Sai mu ce duk duniya wanda ya fi kowa san annabi shine Shata. A duk Najeriya ba mai son annabi kamar Shata. Ah, Shata yi wa annabi waƙa ko bai wa annabi waƙa ba? Waƙar da Shata yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fi waƙar da waɗannan ƴan begen suka yi wa annabi. Ta fi ta ƴan begen nan daɗi, ta fi tasu madu. Ni ma nan na tsaya. Kaifa? Diji. Kufa ina kuka tsaya? Waƙa ta yi ma'ana ko ba ta yi ma'ana ba?
Kuma ya ce kalmar harshe ya san wannan daga zuci ake ƙauna.
Kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ko dai tsaya ga annabi Muhammadu. Ni ma nan na tsaya. Musa ya ce ina ka tsaya? Aliyu protocol. Officer no more Morris. Officer ma ya ce ba more Morris, a nan ya tsaya. Allah ma ya ce kalmar harshe na san wannan a zuci ake ƙaunar manzo. Ba me ka faɗa ba, menene a can cikin zuciyarka? Dan Allah waƙa Shata ta yi ma'ana ko ba ta yi ma'ana ba? Yanzu zaka hada wannan waƙar mai ma'ana da wanda ya zo yana ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Dan Allah wannan tana da ma'ana kamar waccan. Wannan a baiti ɗaya sai dai kusa ya zama dan wuta har sau uku. Ranar ta kama mu muku fida za mu. Yanzu ka hada wannan da wanda ya zo yana domin begenka suke gani kamar na haukace ɗan Amina, in na ji sunanka nan take sai in firgice. Ban gane ba. Idan ka ji sunan annabi cewa aka ka firgice ko ka ce sallallahu alaihi wasallam? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku. To shi ya ce da ya ji sunan annabi wai sai me? Nan take sai ya firgice, wai ya fita hayyaci bai san inda yake ba. Da Allah wanda ya firgice ya fita hayyaci bai san inda yake ba, ya ce sallallahu alaihi wasallam. To matsalar aba ƴan ƙwaya ke yi wa annabi waƙa, shi ne hadarin da ke ciki. Kowace irin kwaba zaka ji a ciki. Kowace irin kwaba, duk wani rudu da ka sani za ji. Zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam malamai ne a cikin sahabbai ke wa annabi waƙa, ba jahilai suke ba, malamai ne. Sun san tauhidi, sun san siffar Allah, sun san siffar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yanga ce ta zo tana yin waƙa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa a cikin mu akwai annabi wanda ya san abin da za a yi gobe. Ashe annabi ya ji ta, ya ce kai in ƙara jin kin faɗi wannan. Da kina faɗin abin daidai, amma yanzu kin wuce gona da iri, kin shiga kwaba kuma yanzu. Kenan malamai ne suke yi, irin su Hassan ibn Sabit suke annabi waƙa. Idan an zagi musulunci su yi raddi. Annabi da kansa zai ce wa Hassan ibn Sabit, qum wa ruhul qudus ma'aka, tashi ka musu raddi, mala'ika Jibril yana tare da kai.
Hassan ya miƙe ya ce adimna khailana in lam tarauha tusiru naqa maw'iduha alkida'u yubarina alasinnata musgiyatin ala aktafiha asalu zima'u tazillu jiyaduna mutamattiratin yulatibuhunna bil kumur an-nisa'u fa imma turidu anna atamarna wa kana al-fathu wa inkashafa al-gida'u wa illa fasbiru lijladi yawmin ya'izzu Allahu fihi man yasha'u fajibrilu aminu Allahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru maw'iduha al-liqa'u. Malamai ne suke ba jahilai ne suke ba. Ahlus sunna su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ba 'yan soki burutsu. Yau yaushe aka karanta da kuma ya ake nuna wa annabin ƙauna? Yaushe ma kuka san wane ne annabi? Yaushe kuka san alherin da ya kawo mana? Annabin da ya zo mana da alkur'ani mai girma? Ku kuka ce kuna da abin da ya mafi ƙur'anin sau 6,000 wanda shehun ku waliyin ku ya kawo muku. Wanda yake da abin da ya fi ƙur'anin da Annabi Muhammadu ya zo da shi sau 6,000 wanda wani waliyin sa ya kawo. Da Allah wannan ya ma san darajar Annabi, ya san darajar abin da Annabi ya kawo. In ana maganar Annabi wannan ya kamata ya sa baki? Na taɓa ganin wani malamin bid'a a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fitowa yana zuwa zai shiga. Nace kai ko me kawo kana? Yace ban gane me kawo. Muna wasa da shi haka. Yace ban gane me kawo ni nan ba. Nace ka san inda ka zo ka? Yace na sani mana. Wajen Annabi Muhammadu nazo sallallahu alaihi wasallam. Nace a in ka san wajen Annabi Muhammadu nan bai kamata ka zo ba. Yace saboda me? Nace anan fa aka saukar da Qur'ani, surori da kake ji madaniya ana aka saukar da su. Ku kuma ku yi taku sabuwar madiyar a Kaulaha tana can. Kun kwashi falalolin ku duk kun kai can. Ka ji tsoron Allah kaka ƙara zuwa nan. Ka bar mana annabi mu mu yi harkar. Shi ya kawo mana Qur'ani, kai kuna da wanda ya kawo muku abin da yafi Qur'anin da ya kawo sau 6,000, dan me zaka zo nan? Bayan an gama yi musu masa wahayi, kuna da wanda aka ƙara yi wa wahayi a bayan shi, dan me zaka zo nan? Sai ka je can inda wanda aka yi masa wahayi daga bayan zo. Wannan kan baka da alaka da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara mana da'a da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Mas'ud zai shigo cikin masallaci, ya daga kafa ɗaya ta shiga masallaci, ɗaya tana waje. Zai dago ɗayar sai manzon Allah ya ce a zazzauna, a zazzauna, sai ya zauna a dangane masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hange shi ya ce Ibn Mas'ud, kaifa tajlisu ala mamarrin nas? Ya kai dan Mas'ud, ya zaka zauna inda mutane ke wucewa? Yace ya Rasulullah, na iso daidai nan, kafata ɗaya na ciki ɗaya na waje, kunne na yaji umarninka a zauna. Dole in yi ma umarninka biyayya a sanda na ji shi. Idan nace sai na dago ɗaya kafar na shigo cikin masallaci, ina jin tsoron da mala'ika zai zare raina, an zare raina cikin rashin yi maka biyayya ya Rasulullah. Amma yanzu ka ƙara bada sabon umarnin in taso in shigo daga ciki, to yin biyayya wajibi da sai in ƙara tasowa, na samu lada har sau. Kaji waɗanda suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku kuna nan ba ku da aikin yi sai da awar ƙaunar annabi da shekara shekara. Ƙaunar ma wai daga bana sai baɗi. Allah ka gafarta mana. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa atihu Allah wa rasulahu. Allah ya ce wala tanaza'u. Kada ku rinka jayayya. Musulmai ka ku ta rikici a cikin ku. Idan kuka kuskura kuka yi wannan fatafshalu, za ku yi failing inji Allah. Za ku yi failing, za ku tarwatse. Bayan wannan wata zahabari hukum ƙarfin ku zai tafi. Da kun jefa rikici da jayayya tsakanin ku an gama da ku. Shi yasa kullum muke gaya muku da APC da PDP da mai kayan marmari mai sunanta NNPP.
Da ta yan gajejerun nan, me sunanta? LP. To da ita LP. Ɗan da APGA. Da APGA. Suna nan dai barkatai da yawa. Kar ku yadda waɗannan su raba ku da ƙaunar musulunci da Allah ya ce ku yi a tsakaninku. Wayannan duka jam'iyyu ne. Kamin su zo jam'iyyu da yawa sun zo sun tafi. Ya zo na yaro ka tambaye shi SDP bai ma taɓa jin sunanta ba. An yi ta ko ba yi ta ba? Wani ka ce NRC bai taɓa ji ba. Balle ka ɗauko GNPP. Balle ka ɗauko masa PRP wacan tsohuwar. Balle ka ɗauko masa UPN ta Awolo. Ya santa duk sun wuce. Sun Sardauna ma sun zo da nasu sun yi ya wuce. Wayannan ma bayan shekaru sunansu ma sai wanda Allah ya ba tsawon kwana zai yi tunawa. Duk wucewa za su yi. Duk wayannan jam'iyyun da kuke jin su, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Da ku da iyayenku kuka zauna a tebur kuka rada masa suna, Allah bai saukar da aya ko hadisi akan su. Kun gane wannan? Kar ku yadda su hada ku gaba. Kar ku yadda su hada ku gaba, kar ku yadda. Ba laifi ba ne in yi jam'iyya kaza kai ka jam'iyya kaza. Ba laifi ba ne in fito in bayyana ra'ayina dan takara na in wasa shi in zuga shi in ce shi fi dacewa. Kai ma ka wasa naka dan takaran ka zuga shi ka ce shi fi mai shi fi dacewa. Ba laifi ba ne. Yadda ban ce sai ka ban hujjar yin naka ba, kar ka matsa min hujjar dan menene nawa. Ba laifi ba ne. Idan ina yin wannan ta ban haushi in fita in dawo wannan duk ba laifi ba ne. Kai ma in kana can ta baka haushi tsallaka koma can. Laifi ne? Ba laifi ba ne. Kar ku yadda su raba la ilaha illallah da ke tsakaninku. Kar ka yadda kana gaba da mutum. Me hujja ka ta gaba da shi shine yana PDP kai kana APC. Kar ka zama kana gaba da mutum, me hujja ka ta gaba da shi shine yana APC kai kuma rikakken dan PDP da duk wanda ba dan PDP ba kana ganin la ilaha illallah sama bata zauna ba. Idan kuka yi haka wallahi kun ci amana addini. Kun ci me? Kun ci amana addini. Ba laifi ba ne mu taru mu mitin mu ce wace jam'iyya muke ga tafi, mu ce jam'iyya kaza, mu ce mu dunkulu mu duk ba laifi ba ne. Amma dai wannan kar ya yadda ya samu gaba da musulmi dan uwanmu akan jam'iyya. Akwai waɗanda ƴan uwantaka su ta jam'iyya ta fi ƙarfi fiye da la ilaha illallah, kuma musulmai ne. Mun ga irin abun kunya da ya ta faruwa. An yi dambe tsakanin liman da ladan saboda jam'iyya a Najeriya, ko ba yi ba? An yi. An samu shugaban malamai ya kori mataimakin shi saboda shi shugaban malaman na APC, mataimakin na PDP. Ya kuke kallo na ƙarya nake? Ƙarya nake? Ba samu shugaban malaman da ya kori mataimakinsa ba saboda shi shugaban malaman yana me? APC. Shugaban malaman yana APC, mataimakin yana me? Yana PDP. Ya ce to tunda abin ya zama haka, akwai lalacewa kamar wannan. Yaushe Islam ya zama haka? Yaushe sunna ta zama haka? Ina aka samu wannan cikin addinin musulunci? Ina aka samu wannan? Wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce wannan? Idan ka shiga kabari wa zai tambaye ka wata jam'iyya? Duk jam'iyyu na alarama jawo mun ayar Qur'ani da aka ambaci jam'iyya da cikin jam'iyyu na cikin ta. Babu. A Buhari aka rawaito ta? A Muslim? Muwadda ne Imam Malik ya rawaito a ciki? Ina aka samu? Larurori ne na rayuwa wanda sai da su za mu iya tsaye da shugabanci. Ba laifi ba ne mu shiga ai da mu, ba laifi ba ne mu ba da shawara, ba laifi ba ne mu wuce gaba mu jagoranci ai, duk ba laifi ba ne. Amma dai kada mu yadda bambancin wannan yana jami'a kaza, wannan na jami'a kaza ya zama shi zai tarwatsa la ilaha illallah da ke tsakanin igiyar la ilaha illallah ta ƴan uwantakan musulunci da ta daure mu. A ce jam'iyya ta kai ta kwance wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka tsara al'ummar musulmi da fadawa cikin irin wannan bala'i. Wadiullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce ku yi haƙuri. Dole sai ayi me? Sai ayi haƙuri. Almu'minu allazi yukhalidu an-nas wa yasbiru ala azahum khairun min allazi la yukhalidu an-nas wa la yasbiru ala azahum. Mu'mini mai imani da yake hudda da jama'a kuma yana haƙuri da cutar wasu, yafi alheri wajen Allah fiye da mu'mini mai imani da bai hudda da jama'a bai haƙuri da cutar wasu. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu iko haƙuri da ƴan uwanmu. Sai Allah ya ce mai gaba da rama, ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah, lalle Allah ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin. Allah ka sanya mu daga cikin masu haƙuri. Wato haƙuri yana da falala, yana da lada da yawa. Duk ibada da bayi suke yi, abu guda biyu ne waɗanda mala'ika bai rubuta ladan, Allah da kansa yake bayarwa. Daga azumi sai haƙuri. Shi kuma azumin ba zai yi ba sai da me? Sai da haƙuri. Azumi Allah da kansa yake faɗa a hadisul qudusi, kullu amalu ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki da dan adam yake nashi ne, inji Allah. Amma Allah ya ce sai dai banda azumi, shi azumi na wani, inji Allah. Allah ya jingina azumi zuwa ga jalalarsa, wannan yana da maka girman azumi da darajarsa. Sai Allah ya ce wa ana ajazi bihi, in na tashi ba da ladar ba mala'iku nake sa ba, mala'ika ma bai san ya ake yi ba, ni nake sakankawa da kaina, ni nake ɗaukar ladar na ba da da kaina, mala'ika ma bai san nawa na ba da ba. Kai ko ka san ba sai an gaya maka me aka ba da ba, abin da aka ce Allah da kansa zai ba da. Eh, ko ni yanzu nace zan maka kyauta, zan maka me? Nace ka zo zan maka babbar kyauta, Alarama. Alarama ya ce to. Sai Dangote ya ce Alarama ka zo ina so in maka babbar kyauta. Nan ma Alarama ya ce to. Ni dai babbar kyauta nace. Dangote ma me ya ce? Babbar kyauta. Amma tsakaninku da Allah a cikin zuciyar Alarama, cikin kyautar nan guda biyu wacce Alarama yake tsammanin za ta fi yawa? Alarama ba fa aya nace zan ja maka bai kazo, kyauta nace zan maka. Ai kun ga a zuciyar Alarama dole ya zaci cewa in Allah ya yarda kuma da wuya tunaninsa ya failing. In Allah ya yarda kyautar da Dangote zai babbar kyautar nan, to tafi babbar kyautar da almajiri zai. Haka ne? To balle a ce Allah ne da kansa ya ce zai ba da. Wannan shi zai nuna maka girman abin da za a ba da. Banda Allah ba wanda ya san girman. Allah mun gode maka. To daga nan sai haƙuri. Haƙuri ya ce inna ma yuwaffa sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce masu haƙuri ana cika musu ladarsa da ranar tashi alƙiyama bigar hisabin, ba da lissafa ba. Ba mala'ika ake sa ba balle a ce ɗiba masa buhu kaza na lada ka bashi, ko ɗiba masa kilogram kaza, ko ɗiba masa mudu kaza, ko auna kaza ka, a'a, ba a lissafawa saboda Allah ne yake ba da lada haƙuri da kanshi. Shi yasa mafi yawan inda zaka ji Allah ya ambaci aljanna, zaka ji saboda haƙuri yake ba da ita. Alqur'ani mai girma ya ce wajazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wajazahum, sai Allah ya saka ka musu. Sai ce me? Bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Sai ba su jannatan, wata irin aljanna, wa harira, da tufafi na me? Na alhariri. Sai Allah madaukin sarki ya ce wallazina sabaru ibtiga wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Na'am.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Menene uqubar dar?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aha.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me mala'iku ke cewa yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم نعم عقبى الدار.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wala yan aljanna yan suna cikin aljanna, idan mala'iku sun zo gaida su, abin da ke mala'iku ke ce musu: salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabaru, bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Ashe sai da aka yi haƙuri a duniya aka samu aljanna. In baka yi haƙuri ba ka yi sadaka. In ka ciro kuɗin sai ka yi ta kallon su. Amma in imani ya ratsa ka, sai ka yi haƙuri ka miƙa. Ko riga ka ɗauka za ka yi sadaka da ita, in baka da haƙuri sai ka ta kallon aikin rigar, kana jujjuya, kana cewa to yanzu to. Amma imani ya ratsa ka, sai ka yi me? Sai ka haƙuri ka ba da. Azumin nan in ba mu yi haƙuri ba za mu yi? Ba za ka iya ba. Akwai wanda rana ta dake shi ya dawo daga gona ya kwala matarsa kira, wai menene? Wai azumin yau yayi ƙarfi sosai, ta ko masa roba faro ya dan rage wa azumin ƙarfi kaɗan. Ana rage wa azumin ƙarfi kaɗan? Yau an kare azumi kenan. Sai kai haƙuri. Ga fura mai sanyi a cikin firij kana kallo, amma kai haƙuri. Ga markaɗaɗɗen lemo da markaɗaɗɗen gwanda, an haɗa da kankana, an haɗa da ananas, amma saboda imani kai me? Haƙuri. Ga amarya ta sha kwalliya, amma saboda kana da imani kai me? Sai kai haƙuri. Yanzu sallar tarawih da tahajjud nan, in mutum bai da haƙuri zai yi su? Wallahi ba za ka iya ba. Sai ka haɗa da me? Sallar asuba ana sanyi, za ka iya? Sai ka haɗa da me? Sai ka haɗa da haƙuri. Shi haƙuri sai da shi ake iya aikata kowane alheri, sannan sai da shi ake nisanta sabon Allah. In ka ga mazinaci ya gagara haƙuri ne, ko ba haƙuri ya kasa ba? Ya kasa haƙuri ne. Da ya haƙura zai zina? Ba zai ba. In ka ga mashayin giya ya gagara me? Haƙuri ne. In ka ji an ce mutum ya saki matarsa saki uku, me ya jawo? Ya gagara haƙuri ne. In ka ji an ce yawa matarsa ta duka har ya karya mata kafada, ‘yan sanda sun wuce da shi, me ya jawo? Ya gagara haƙuri ne. Duk wani sharri da haƙuri ake tsallake shi, duk wani alkhairi da haƙuri ake mai samun shi. Shi yasa aka ce yan aljanna salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka. Allah ya sa muna cikin masu jin wannan gaisuwa a cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.